Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da kasancewa tare da ku a cikin shirin namu na Duniyar Soyayya tare da ni mai gabatarwa Maryama Idris. To masu kallon mu, har ila yau dai a cikin wannan shirin muna magana ne akan zamantakewar aure a Arewa. In ba za ku manta ba, a wancan makon da ya gabata mun fara da bakon namu Imran Nas, amma yanzu muna da ƙarin bako. Kuma kamar yadda na faɗa, za mu ci gaba da wannan shirin ne na zamantakewar aure a arewacin Najeriya. To bakin namu guda biyu ne, wanda muka fara da shi Imran Nas da kuma Abbas Aliyu Muhammad, wanda yanzu ya kasance shi ma tare da mu a cikin wannan shirin. Barkan ku da zuwa.
Yawwa, Mallam.
Ya Maryama da masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Alhamdulillah, shukran.
To masha Allah, masu kallon mu suke nan, amma kafin mu fara da tambayoyin namu ko kuma ci gaban shirin da muka fara makon da ya gabata, za mu je hutun ɗan takaitaccen lokaci. Kar ku je ko ina, ku dakace mu. Barkamu daga dawowa daga hutun ɗan takaitaccen lokaci, masu kallon mu. Shirin Duniyar Soyayya muke tare da ni, kusan sunana. To kuma muna magana ne akan zamantakewar aure a arewacin Najeriya, ko in ce ci gaban shi da muka fara a makon da ya gabata. To bari fara da kai tunda da kai muka rufe shirin tukuna kafin zo kan wannan wa.
Na'am.
In baka manta ba, mun yi magana inda muka tsaya, inda ka dan bada shawarwari, sai muka ce lokaci dai ya Gangaro kuma dole mu rufe shirin a lokacin.
Halin nashi. Na'am.
To za mu tashi a kalubalen da ma'aurata da yawa ke fuskanta a arewacin Najeriya. Bari mu fara da kai.
To, shi ƙalubale dole ne a fuskance shi na kowace irin rayuwa. Kuma balle abin da aka kira zamantakewa. Na sha hudi kuma ina maimaita, shi zamantakewa shine ake nihi da zo mu zanna kuma zo mu saba. Dole in ana tare, komin daɗin zama wataran sai an saba. Komin yadda abu yake wataran sai an ji ba haka ba. To tunda ko ana tare, dole abin ya zo da daɗi ba daɗi da daɗi, sai dai a haƙuri saboda babu abin da ke dawwama. In rashin daidai ake ma mata, wataran za a yi mata daidai. In daidai ake ma miji, wataran za a yi mashi ba daidai ba. So sai dai a haƙuri. Yara ma da ke gida da sauran 'yan uwa da maƙwabta ba dole ma ne su ma gane ana ta matsala. Saboda zaka in masu zamantakewa sun fahimci kansu, ko iyaye da 'yan uwa da abokan arziki ba su sani ma ana faɗa. Sai ka ji an ce, "A kai wani ba ma a faɗa gidanka." Ba ba a faɗa ba ne. Dole ana yi, wataran sai an saba. Dole a yi maka ba daidai ba, abin da bai kamata ka yi magana ba, ba za ka yi magana ba. Wanda za ka yi magana kuma za ka yi magana. Ita kuma in ta gane kuskuren ta, za ka ce za ta ce ka yi haƙuri. In Allah ba za a ƙara ba. Sannan in yara ne ma za ka ce kada ku ja min fitina, babanku ya zo ya ta bala'i kaza kaza. Sai kiga duk ana irin waɗannan abubuwa. Ba wai ba a samun matsala ba ne. To amma haƙurin da ake da kau da kai da kuma ba dole sai wani ya ji ba, magana ce tsakanin kai da matarka, to za ka iske ana samun sauƙi, ana kuma kau da kai. Kuma daman duk wanda ya wayi gari cikin biyan, in mijin ne da an yi abu zai je ya gama yan uwan shi, ya gama iyayen shi, to ba makawa ita matar za a tsane ta.
Ka san me yasa na ce za ka iya yarda da ni cewa ƙalubale guda ɗaya da ake fuskanta shine a arewacin Najeriya musamman an fi yin irin zaman family house. Sai ka ga ga ɗakin uwar miji, ga matar wa, ga matar ƙani, ga matar wannan, ga duk a cakuɗe. Irin wannan za ka iya yarda da ni cewa yana jawo matsala a auren da muke fuskanta.
Eh, dole. Ai dole ya dawo matsala. Kamar maganar da na fara maki, an waye gari daga mata sai miji sai 'ya'ya ma an samu matsala, ina ga yana tare da mahaifiyar shi ko yana tare da 'yan uwan shi ko ƙannen shi ko yan shi, a ce gida ne babba. So dole su cikin waɗancan abokan zaman wani sai ya ga ana yin wani abu wanda shi hankalin shi bai kwanta.
To abin da yasa na maka wannan magana, zaka ga magana da kace za su zauna lafiya ba wanda ya san me suke ciki. To ta yaya za a san me ake ciki a irin wannan zaman ba?
Ai na gaya miki, an waye gari daga mata sai miji sai 'ya'ya an samu matsala ma, to ina ga an waye gari an cakuɗu. Wannan cakuɗan da za a yi, wani shi misali ƙila ƙanin mijin ne, kin ga takama yake, ai wannan mijinta wana ne ko mijinta ƙanina ne, da haka zai zo ya ce yana da buƙatar kaza ko yana so a bashi kaza ko a yi mashi kaza. Sannan aka waye gari kila ma akwai mahaifiyarsu, ita takama take ɗanta ne, ita kuma mata tana takama mijinta ne. To ita uwa tana takama ɗanta ne, ita kuma mata tana takama mijinta ne. To sai ki iske an samu bambancin tunani ko bambancin ra'ayi, ko kuma wani abu ma bai taka karya karya ba, sai ki ga ya zama abun a tattauna. To dole in ana zanne, shi mijin shi ya so ma kanshi rikici, Shi yasa zaki ga duk wanda Allah ya taimake shi yana da 'yar wadata, bai yarda a irin wannan zaman. Zai tashi daga gidansu ko daga family house nasu, ya je ya samu gida, ya je ya kama inda zana daga shi sai matar shi. In ma kuma babban wuri ne, zaki iske ɓangaren shi daban, ɓangaren wancan daban, ɓangaren wancan daban. In kuma a cikin gidan nasu ne, zai ƙoƙari ma ya keɓanta, iyayen shi na nan, shi kuma yana nan. Wai duk dai ana yin haka ne domin a samu yar tazara a tsakani, domin ki iske zaman yayi kyau, zaman kuma yayi daɗi. Duk inda aka zanna, ita uwa tana nan tana takama cewa wannan ɗana ne, ni na haife shi, ni na ɗauki cikin shi wata ɗaya ɗaya har wata 9, na haife shi tun baya komi har ya zama komi har ya zama kowa. Ita kuma mata takama take, ai mijinta ne, ai an ɗaura mata aure, ai tare suke kwana, ai haƙƙinta ne, ai mallakarta ne. To sai ki iske kowa ke so ya iko da ya nuna isa akan mijin ko akan matai, sai ki iske ana samun matsala. To duk ana tare, shi mijin shi ya ɗaukan ma kanshi gaban gabaran ya tabbatar da cewa matsayin mahaifiyar shi a matsayin mahaifiyar shi yana nan, ita mahaifiyar shi ce. Matsayin matar shi a matsayin matar shi tana nan a matsayin matar shi. Da kada ya yarda a samu mushkila. Kuma irin yadda zai riƙa mutunta mahaifiyar shi, da yadda zai riƙa kai mata abubuwa, da yadda zai riƙa zuwa yana mata abubuwa, da yadda zai riƙa zuwa yana kyautata mata, shi zai sa ba za ta riƙa sa ido ta ga irin zaman da yake tsakanin shi da matar shi ba. Kamata ya ma in ya sawo abu ya shigo da shi, ya fara zuwa ya kai ma uwar, uwar ta zaɓa, sai uwar ta ɗauka sannan ya kai ma matar shi in yana son zaman lahiya. Kin fahimta? Amma in ya waye gari cewa ya kasa fahimta, kuma sanda yake matar shi ya mace misali, in ya so abu zaki iske wajen uwar shi zai je, a wajen matar shi zai je. Wani ma wanda bai da hankali, matar zai ba ya ce ta kai ma uwai.
Damuwa.
To in ya ɗauki ka abu matar shi ta zaɓa sannan ta kai ma uwar shi, daga nan sai ki iske shedanci ko shedan shi kan shi ya fara raya ma uwar wani abu, sai ki ga an fara samun matsala.
Ta zo ni na goya shi kuma ta ƙwace min ɗa.
Ni na haife shi Sai ki ga ana ta magana. Ita kuma takama take mijinta ne. To balle a ce mace ce wadda ta san kanta, ta iya tattalin mijinta, ta iya tarairayar mijinta, ta iya zama da mijinta, sai ki an ce ta mallake shi, ta yi mai asiri, ta yi kusan tsegumi irin na mutane. In dai ana tare, to dole sai ka ta jin maganganu daban-daban, maganganu kala-kala, sai dai haƙuri kawai.
To masha Allahu. Muna magana ne akan ƙalubale, Malam Abbas, kalubalen zaman aure a arewacin Najeriya. Ko kai kana da abin da zaka tsokaci akai?
Eh to, assalamu alaikum. Kamar yadda shi dan uwana ya riga ya magana cewa shi dama na zama ma ba na aure ba, na entirely rayuwa ga baki ɗaya, zama ce ake yin ta na haƙuri. Zo mu zo na zo mu saɓan nan, wannan wajibi ne. Sai da abin da ake so mutane su kula kuma su lura da shi shine addini ya riga ya mana bayanin komai. Duk abin da aka yi haƙuri, aka daure, aka cije su, za a ga nasara a kai. Shi zama na aure, kamar yadda addinin ya riga ya nuna mana, zama ne na ibada. To shi kuma duk abin da aka ce maka ibada ne, to yana buƙatar kai juriya, sannan ka ɗauki haƙuri, sannan ka ɗauki sanin ya kamata. Ko da wani lokaci addinin ya riga ya gaya mana cewa a su abokan zaman wato mata mutane ne wanda yake sai an yi haƙuri da su. Tunda Allah ya gaya mana cikin Alƙur'ani cewa ya yi su ne mutane wanda yake a tanƙware. So kai baka isa ka ce za ka miƙar da mace ba, illa ka yi ƙoƙari kaga ka tabbatar cewa abin da shari'a ya ce kai ka yi mata. Kuma mutane ne mata yan su mata abokan zaman suna buƙatar ko da wani lokaci ka riƙa musu tunatar da su. Kana gwada musu cewa to ga abin da ya kamata, ga abin da bai kamata ba. Kuma lallai ya kasance a irin wannan zamantakewan da ake yi, ka tabbatar da cewa kana adalci a rayuwanka. Domin shi adalci entirely yana nuna in ana adalci, to insha Allahu, in Allah ya so ya za a riƙa samun sauƙi na tafiyar da rayuwa gabaki ɗaya.
To Malam Abbas, bari in maka wannan tambayin kai ma.
Na.
Yawanci a ƙasar Hausa mace da namiji na san ba ɗaya suke ba, ba wai kuma din ina mace ba, abin da muke gani yana faruwa ne.
Na.
Da zarar mace ta samu matsala ko mishkila ko ta kasa a ko ta gaza a wani ɓangare, in har namiji na neman shawara, abu na farko da zaka ji shine ƙara aure, malam ƙara aure. Amma in shi namijin ko a ce mashayi ne har ma mazinaci ko wani abu, sai ka ana haƙuri zaki, ai haƙuri, abinda ita in macen ta yi ba zai yiwu a ce ya yi haƙuri da ita ba, ita in namijin ya yi za a to me yasa haka?
To, ya kamata mu riƙa fuskantar abubuwa ta hanyoyi ko kuma ta fuska daban-daban. Kamar yadda Allah ya riga ya gaya mana cewa mu mazaje muna sama da mata ne. To ba ana nuna cewa za ka yi ma mace abin da ka dama ba ne. A'a, shi ne duk abubuwa da ya kamata da haƙƙi wanda Allah ya ɗora maka ka yi shi.
Daidai gwargwadonka, daidai ainihin ƙarfinka. To shi wannan a ce cewa idan matanka tana maka wani abu wanda yake babu daɗi a ciki, ko kuma tana wani abu wanda yake ba ta baka ainihin girmanka da darajar da Allah ya baka, ana yawan samun matsala, sai a ce ka ƙara mata. To shi wannan ƙara matan ya danganta ne da inda shi ainihin wato shi mijin yake. To ai abu ne wanda yake shi zamantakewa, wato ƙara mace ko kuma ƙara mata a zamantakewa ya danganta ne. Na farko dai ya danganta idan kana da niyya, sannan kuma idan kana da hali. So idan kuma matanka tana maka wasu abubuwa maras daɗi, shi ma ya danganta. Akwai zaman da za ku yi kai da ita, ka jawo hankalinta cewa wannan abubuwan da kike min babu kyau, ba zai kai ki gaci ba. Yi ƙoƙari ki gyara halayenki. Domin zama na aure muna zama ne na ibada. To idan aka ci gaba da wannan abubuwan ko ba a samu canji ba, to ya danganta. Shi ƙarin aure ba solving problem ba ne. Amma yana kawo wani abu wanda yake cewa za a samu competition a gida. Wani lokaci idan mace ta ga ita kaɗai ne tana abin da ta ga dama, so gaskiyan magana idan namijin yana da hali da zai ƙara ɗin, ya ƙara ɗin, to akan samu sauƙi wani lokaci.
Ba kullum ba.
Eh, ba kullum ba. Amma shi dai abin da ake buƙata ainihin gaskiyan magana shine a yi haƙuri kuma a yi adalci. Ko kai da matanka ne, ba wai ka ƙaro mata ba. Ita kaɗai ne, ba wai tana da kishiya ba. Dole sai kai mata adalci. Shi adalcin nan shine ainihin wani root, wato shine ainihin wani jigo na rayuwa. Entirely rayuwa idan babu adalci, to ba za a samu natsuwa ba kuma ba za a samu kwanciyar hankali ba.
Masha Allah. Ko Imran Nas na da abin da zai ƙara akan wannan?
Eh, shi in ka kalli abin gabaki ɗaya, bari in mai da shi baya yadda hankali zai kwanta. A cikin Alƙur'ani gaba ɗaya da Allah ya tashi magana aure, cewa ya kuyi aure biyu. In ji Allah, ba in ji ni ba. In ji Allah ya ce ko kuyi uku ko kuyi huɗu. Sannan da Allah ta yi sai da ya maka bulala, ya ce in ba za ku iya adalci ba ko in ba za ku iya juriya ba, to ku yi ɗaya.
To amma kaga ɗayan ba laifi ba ne ba.
Ai shi Allah shi ya ce a yi. Kuma sai da ya nuna cewa in baka iya kaza, in baka iya kaza. So amma za ki iske ai da yawa mu mutanen ƙasar nan kuma 'yan arewa, za ka iske da ɗayan muke farawa. Ko in muka fara da ɗaya shine aka fara tafiya ana nan ana nan, za ka iske shi wancan a ce ka ƙara aure ko ka ƙara aure, ai wani lokaci hushi ke sa iyaye su ce maka haka, ko kuma ƙiyayya tsakaninsu da matarka, ko rashin biyayya da matar ba ta yi musu, ko rashin fahimtar juna tsakanin matar da 'yan uwa, ko kuma tsakanin kai. To waya in aka tashi, in aka kalli abu, mai kuma a kalle shi ta fuska mai kyau, a gano menene matsalar. Matsala tana iya kasancewa daga shi namijin ne, shi ya ba da hurumi na a yi mashi abin da ake mashi. Wani lokaci kuma zaka iske matsalar ta macen ce ta rashin fahimta, ta kasa fahimtar waye mijinta, ya mijinta yake. Kawai su yan uwa da abokan arziki da sun zo su ce ƙara aure. Wanda sau da yawa shine nake faɗi, in kana so ka more matsalolin, ka daina gaya ma iyayenka, ka daina gaya ma yan uwanka, ita ma matsalolin ta daina gaya ma iyayenta, gaya in ba ya zama dole ba. In kuka yi matsalar ku ko kuka fahimci juna ko kuka yi faɗan ku tsakanin ku, ku yi faɗan ku, ku gama hushin ku, ci gaba da hidimar ku. Amma da kun shigo da mutum na uku, shi kawai abin da ya zo mashi a rai ko tunanin shi kawai shi zai ba da shawara a kan shi. To zaki iske da haka da an tashi sai a ce ka ƙara aure. Yau an waye gari an ce ka ƙara aure, ka waye gari ba ka da ƙarfin da za ka iya riƙe mata biyu. Ƙarfin na wajen ajihu, ƙarfin na wajen aje su, ƙarfin ma na wajen sarrafa su a matsayin kan namiji. Sai ka waye gari duk baka da wannan, kuma an ce ka ƙara aure.
Kuma ka je ka ƙara.
Kai kuma ka je ka ƙara.
Ka ƙara wa kanka damuwa.
Bara shikenan, an sa ka bara, an sa ka damuwa, an sa ka kasa zama ƙwace. Ka ji mutum na ta figewa kamar ana yankan naman shi, kamar bai da lahiya, kuma lahiyar shi lau, amma rikicin da ke kan shi ne bai iya ɗauka. So amma dan an zo an iske ana faɗa an ce ƙara aure, kai ka san ƙara auren yiwuwar shi zai iya yiwuwa ko ba zai iya ba. Ko amma ana cewa ƙara aure kawai kai kaushi, saboda ai kana ganin kana da zuri'a da yawa, wancan zai bani sadaki, wancan zai min lehe, wancan zai min kaza, kawai ka haɗa lissafi a iska. To a cikin waɗannan 'yan uwa da abokan arziki, duk wanda ya kuskure bai ba da abin da ake tsammanin zai ba da ba, to kuma shi dalilin fara gaba da shi kenan, dalilin ɓatawa da shi kenan, dalilin rashin girmama shi kenan. Amma kawai daga an zo an waye gari an ce a ai kai kanka ka san cewa in kana da halin da za ka riƙe mace biyu, to ka riƙe mace biyu. Ko ba komi, ko ba komi kana da dangi kala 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 kala. Dangin wajen Mahaifiyarka, dangin wajen mahaifinka, ba dangi biyu ba. In kana da mata ɗaya, dangin mahaifanta, dangin mahaifinta, kana da dangi huɗu kenan. In kana da mata biyu, kana da dangi shida. Ka ƙara zuri'a, ka ƙara mutunci, ka ƙara tasiri, ka ƙara waye, ka ƙara waye. Sannan irin hidimar da za ka riƙa yi gidanka, 'yan uwa da abokan arziki su zo su ci arziki, ai shi ma ba ƙaramin alkhairi ba ne. Ciyar da mutum ɗaya, alkhairin da ya tanaza ba ɗan kaɗan ba ne. To balle a ce kana da ciyar da mutum biyu, balle a ce kuma namban nan ta mutanen da kake cewa suna ƙaruwa. So amma fa wannan duk yana la'akari da dama da halin da kake ciki. Ba kawai daga an ɓata maka rai ba an ce ka je kai aure, ka je ka kwasa ka yi aure. Ƙara auren ai ba abu, amma kuma shi fa'idar in Allah ya sa kana da hali, halin kuɗi, halin inda za su zanna, halin riƙe su, halin sarrafa su, halin kowane irin mu'amala da su, in kana da shi, to kuma ba abin da ya wannan daɗi. Domin za ka shigo gidanka ka zama sarki, za ka kowace tana ƙoƙarin kyautata maka.
Kamar yadda Malam Abbas ya ce competition.
Yes, ai abin haka yake. Kowace da magana tsafta, da magana abinci, da magana kwanciya, da magana wuri, da magana yara, da magana komai, za ka kowace so take a ce ita tafi iyawa. In abinci ne, so take a ce tafi abokiyar zaman ta iyawa. In kirki ne, in mutunci ne, in waye, in waye, in waye, in waye. Bayan to duk irin wayannan abubuwan su suke nuna cewa lallai ka kai namiji. Kuma duk mutumin da ya saba zama da mata biyu, kuma a especially a ce ana zana lahiya, to zaki ga bai iya zama da mace guda. Saboda ya san daɗin zama da mata biyu.
To what if ita shi zama da mata biyun masifa ne mana, da zaka ga kana shigo an haɗa ka da hula ko an jefe ka da takalmi ko wani abu.
Duk irin wannan shimfiɗa ce ta yadda ka bar gidanka. Bari in baki labarin wani mutumi, wai sai ya zo ya waye gari matan shi guda biyu. Kuma irin gidan nan ne wanda face me and face, yana ana tattare ana cunkushe, wannan da ɗakinta, wannan da ɗakinta. Sai ya waye gari ya yi son ɗaya. Waccan wadda yake so, sai ya waye gari ranar yana ɗakinta. Waccan ɗaya, sai ya waye gari cewa in ya zo kawai sai dai abin da aka samu. Wannan wanda yake so, sai kawai sai ya je ya fita, ya je so mata nama. Nama fa, da ya rasa inda zai riƙo naman, tunda ya san suna nan tsakar gida zanne, kawai sai ya ɗauki naman nan ya cire hular shi haka, sai ya sa a cikin hula, sai ya ɗora. Kawai sai ya ɗora, sai ya taho irin salamu alaikum aka shigo kaza. Da Allah ya tashi tona mashi asiri, sai igiyar shanya. Yana zuwa sai wuce. Yana zuwa zai wuce, sai igiyar shanya kawai cire hular shi, sai hular ta haɗo, sai ga nama ya haɗo a ciki.
Subhanallah.
Ai to kamar wanda magana da kika yi, sai mutum ta ce Algungu ai rige rige aka yi tsakanin shi da waccan wadda ba ita aka soma naman ba.
Ya aka yi da naman? Ita ta riga ta sani.
Ta san ba nata ba ne. To ai ga ɗakin da zai ci, ai wucewa zai yi. Suna nan, ai ga ɗakin wannan already har ya riga ya wuto ɗakin ta, zai je ɗakin waccan. Sai igiyar shanya ta cire hulai, sai naman ya faɗo. Sai suka fara rigirgi tsakanin shi da waccan da ba ita aka soma nama ba. Suka yi rigirgi, minahiki, macuci, azalimi, Allah ya isa ba. To kin ga duk wannan shi ya ja kai shi.
Akan nama.
Ai da ya je naman nan ko na nawa ne, ko sai ya raba biyu.
Eh, sai ya raba
In ki ɗauka ma a ce na ₦300 zai siya, sai ya sai na 200 wuri guda, ma'ana da shi da wadda zai je ɗakin ta, sai kuma ya sai ma ita wannan nata ko na ₦100. In ya zo sai ya fara biyawa wajen wadda ba ɗakin ta ba ne. A gaisa, ina gajiya, ba gajiya, zan shigo ne na ga nama, kuma naman ya min kyau, na ce bari in so in kawo muku. Sai ya miƙa ma wannan. Ita waccan koda ta ga cewa na wancan ya fi nata yawa, ai ba za ta yi ƙorafi ba, tun ta san da shi da waccan ɗin za su ci.
To wai ma akan me dole sai ya fi yawa?
Misali, a'a, ai kin ga inda ake samun matsala kenan.
Misali.
Ai bai yiwuwa ko wajen rabo a ce wannan 'ya'yan ta biyar, wannan 'ya'yan ta biyu. Da haka abin da zaka ba mai 'ya'ya biyar dole ya sha bamban da abin da zaka ba mai 'ya'ya biyu. Wasu ma zaki iske waccan 'ya'yan ta biyar, wannan ɗanta ɗaya ko wata ma haihu ba. Amma ku mata saboda rigimar ku so kuke duk abin da za a kawo a kawo daidai. Wai da aka ce ai muku adalci, ba irin wannan adalcin aka ce ai muku ba na son zuciyar ku. Ya kamata a waye gari a ce mai 'ya'ya biyar da mai 'ya'ya biyu ko ɗaya ko uku akwai bambancin abin da zaka ba su ko wajen kuɗi. In zaka ba wannan ₦500, to waccan kamata in ka bata ₦1,000 ba kai laifi ba. Saboda ai ta wajen tafiyar da abubuwa, in zaka ba wannan ₦1,000, to ka ba waccan 2,000. In zaka ba wannan ₦5,000, to ka ba wannan naira dubu Ai saboda ɗawainiyar yaran.
Saboda
Ai ga burden.
ɗawainiyar ta fi yawa wannan nata, haka ne.
Ɗawainiyar yaran. To kullum irin waɗannan abubuwan kuma ku matan da yawa ba ku yarda da wannan, sai ku ce ai an yi son zuciya, ai ba a daidai ba. Sannan da yawa zaki iske shi mutum in ya je ɗakin waccan, kila saboda irin mu'amalar take mashi ko karan gaɗahe da take mashi. Kin san karan gaɗahe?
Me kenan?
Na Hausa ta.
Eh, irin maganganu irin na kamar shine wasu suke cewa irin Kisisina, irin barikin da ake mashi, irin dole sai an kallabe shi, an lallabe shi, sai ki iske yana kwashe labarin wacce ɗaya yana gaya ma wannan.
Kisisina.
Wannan ba dalili ba ne. Ai ba abin da ya haɗa ka ɗauki labarin wannan kai. To da za ki iske in ka ɗauko labarin nan ɗakin ka kawo nan ɗakin, ka ɗauki labarin ɗakin, to ran da rai ya ɓaci, in aka fara tonon silili, in aka fara tone tone, zaka daga nan suke gane cewa ashe kai munafiki ne, ashe kai maƙaryaci ne, ashe kai algungumi ne, ashe kai kaza, ashe kai kaza. Sai ki iske mutum na ja maka kanshi wulaƙanci. Yanzu kin ga wannan, ina amfanin haka? Ka je ka sawo abu cikin hula, Allah ya tona asiri, igiyar shanya ta cire hulai ta hawa da an gane cewa kai munafiki ne. Kin ga wannan cuta ne, wannan rashin adalci ne, wannan rashin kyautatawa ne. So zaki iske mutane da yawa suke kirkiran ma kansu fitina a cikin gidajensu. Amma kullum in ka zo ka riƙa yin black and white, E E A A. In ka ce ma wannan E E, yau wannan ta ce maka tana so ta je gidansu, ila wani biki gare ta, ko wani dan uwanta bai da lahiya, ko babanta ko makamancin haka, ka ce ba za ta je ba. Ita kuma waccan ta zo ta ce maka ƙawarta ma ba ta lahiya, tana so ta gaishe ta. Waccan hawanta ne ko babanta ko kawunta, ka ce ba za ta je ba. Wannan ta ce ƙawarta ba ta lahiya, ta ce ka ce ta je sai ta dawo. Babu adalci, babu adalci. To da haka abubuwa ne wanda ake ta kamantawa. Ina da abokai wanda zaka iske in sun tashi ta yama da matansu gaba ɗaya suke kwasa su tai. Sai na ce to ai aure biyu bai fa'ida ba. Ni fa a tunanina, wannan tunanina ne, ai kamata ya ce in za ka tafi da wannan ko sai a bar wannan a gida, dan kada a kwashi yara ɗi haka a tahi. In kuka je kuka dawo kamar an jima ko gobe kuma, sai ka ɗauki ita waccan, ita ma ka kama hanya a tahi. Kai dan ka je gidan so biyu ai ba laifi ba ne, amma ka kai wannan, ka kai wannan, amma ka kwashe su gabaki ɗaya, rufe gida, an kama hanya an tahi. Ina ma wani ɓarawo na nan na jiran ku, kun hita ya je ya dirka ya kwashe ɗan naman ko ƴar shinkafa da kuka aje. Ko duk irin abubuwa za ki iske mutane su suke kawo ma kansu matsala. Yanzu kamar ni, abin da yasa ni ban so a rufe min gida, ni so nake kullum a waye gari in an zo ban nan to matata tana nan. To in ba bisa ga lalura ba, ba wani dalili. Kuma wani lokaci in za su tafi, ni na yi so a bari in zo sai mu je duk inda za mu taimaka, hankali na kwance. Ni dai in san gidana gidana ne, matata matata ce. Kin ga ai ba matsala.
Haka ne. To bari mu magana kafin mu je hutun rabin lokaci, don hutun rabin lokaci lokacin shi ya fara zuwa. Hana mace aiki a arewa, musamman a arewa, zaka ga mata da yawa suna kuka da wannan, ya hana ni aiki. Ya ina ma makaranta, wani zubin tana ma makaranta, zai tana auren shi ta daina makarantar nan kenan. Ya hana ni business, ya ce kawai in zauna tunda shi ne mai bayarwa, shi ne zai nema ya bani, ba sai na yi kuma ba, kawai in zauna a gida ba abin da nake yi. Kuma yana manta cewa mace na da wata buƙata tata na kanta da ba komai zai iya rufewa ba. To me zaka ce game da wannan?
To, wannan ya danganta. Akwai hanyoyi, yana fuskantar wato fuskoki da yawa a kai. Idan muka duba da addininmu da al'adarmu da zamantakewarmu, fitan mace tana fita ko da wani lokaci, tana mingling, tana wato cuɗanya da wa'yanda yake wasu mazaje a waje, ba shi da kyau. To amma akwai abubuwa wanda yake tasowa na lalura inda rayuwa ɗin nan ya juya haka. Misali, wasu suna maganan cewa to kamar yanzu yadda kike maganan cewa ya hana ta aiki, kuma Allah ya sa yana da wadata yadda ya kamata, wanda komai da komai daidai gwargwado zai iya ɗauke mata. Ai matsalolin mata shine yawanci abubuwan da ke tasowa na ɓangaren danginta. Suna ne, biki ne, wane ne, duk shine dai abin da ake magana dai mace za ta ga complain cewa mijinta baya mata, misali in wani abin ya taso haka. To idan Allah ya hore wa mutum yana da ƙarfi kuma yana da zuciyar da zai yi, ba kowanne ba. Don in ka ce za ka bi cewa wai in duk abin da ya taso na maganar hidima ta ɓangaren mace, to ai ko da wani lokacin na cikin matsala da rigima. Domin ku kullum Kullum har sai an ƙirƙiro wanda yake dama kawai ka san cewa na son zuciya ne.
Kullum sai ta ƙirƙiro wani abu.
So dole sai mutum yana ana sara da duban bakin gatari. Yadda abubuwan ke tasowa yanzu, kamar yadda rayuwa ya canza yanzu, tunda Allah shi ke da zamani.
Haka ne.
Zamani ya riga ya juya yanzu. Mata suna fita maganan aiki, mata suna fita maganan kasuwanci, duk ana fita. Amma ya danganta da irin yadda ta samu na addini. Addini bai hana mace ta fita ta je ta yi wani abu matukan bai saba ma shari'a ba. To amma inda gizo ke saƙa shine Wato mace ko da lokaci sai ana control ɗinta, tunda ita tana ko da lokaci tana kusanta da shaiɗan. So tana buƙatar kullum a riƙa sa mata ido, ana mata, ana jawo, ana monitoring ɗin movement ɗinta. So gaskiyar magana, maganan aiki da sauran abubuwa na rayuwa kaɗan ba za ka yanke ka ce a'a kada a yi ba. Sai dai ya danganta da irin yanayin wurin aiki, ya danganta da irin yanayin kasuwanci, ya danganta da irin tarbiyya da kamun kai irin na mata. To dole sai ana duba, ana balancing ɗin abubuwa. Gaskiyan magana, yanzu maganan aiki da maganan kasuwanci, to yana shi ne nace yana da harshe biyu. Idan Allah Ubangiji ya taimaka matanka za ta yi ƙoƙari cikin hukuncin Allah da yardan shi da ikon shi ta tsare mutuncinta, to za ta iya fita, amma kuma ya danganta da irin wurin aikin da za ta yi, ya kuma danganta da irin kasuwancin da za ta yi. Abu ne da ake so a kowane lokaci, ba matan ba, ba mazan ba, tsoron Allah ne ya kamata mutum ya sa a gaba, shine muhimmi. Mahallin kenan. In ka ji tsoron Allah, to in Allah ya so ya yarda, Allah shi kuma zai kare ka duk inda ka shiga.
Masha Allah. Bari mu je hutun rabin lokaci, mun dawo sai mu maka naka kamar da naka tsokacin. Tabbas kallon mu, kuna kallon wannan shirin ne na Duniyar Soyayya, inda muka yi magana ko in ce ci gaban wannan shirin na makon da ya gabata, zamantakewar aure a arewacin Najeriya. To yanzu za mu je hutun rabin lokaci, idan mun dawo za mu ɗora daga inda muka tsaya. Ku dakace mu. Masu kallon, barkamu daga dawowa daga hutun rabin lokaci. Idan yanzu kuke zuwa ga akwatin talabijin ɗinku, kuna kallon wannan shirin ne Duniyar Soyayya, inda muke magana akan zamantakewar aure a arewacin Najeriya tare da bakin namu Malam Imran Nas da kuma Malam Abbas Aliyu Muhammad. To mun dawo hutun rabin lokaci, bari fara da kai ya Imran. Ya yi magana, muna magana akan rashin aikin mace inda muka je hutun rabin lokaci. Ko kana da abin da zaka faɗa? Saboda gaskiya wannan abin ya fara, zaka ga wanda ma ya fi ci mun tuwo a ƙwarya shine yarinya na kamar jami'a, tana level 2 ko 3 haka, tana aure shikenan sai ce a fasa makaranta, bayan da makarantar ka ɗauke ta da gidan yayinta.
Ai shi alƙawali abin tambaya ne ko a wajen Allah. In ka san tun farko kana da wani abu da ka ɓoye a ranka, to bai kamata ka yi amfani da shi ba. Ina gaya ma mutane, mutane da yawa ba su zuwa inda ake ba da aure balle su ji yadda ake ba da auren.
Ka yi wannan bayani a makon da ya gabata.
Yawwa, to da mutane suna zuwa suka ji yadda aka faɗi. Bacin wa an zo an zanna ga liman zanne, za a ce ina waliyinta, ina wakilin ango. Da haka za su yi siga, wani abu da ake da siga, ma'ana za su tattauna.
Ka yi mana bayani akan siga.
Yawwa, to in suka yi, in aka gama, na yadda, ka yadda, mun ji, mun ji, mun ji, mun yadda. Sai kuma a ce kuma sanda ake sai a ce kuma da cinta ita wannan mata, da shanta ita wannan mata, da suturarta, da asibitinta, da wurin zamanta, da kyautata mata, da mutunta ta, da addininta, da kaza da kaza da kaza, ya tashi daga kan iyayenta ya koma kan mijinta. Mutane za su ce sun amsa. Ya ji ya gani ya yadda. To ya kamata sanda aka dawo, kamata in yana da adalci tun a nan ya ce tana karatu, daga yanzu ni ina da kishi da yawa, zan cire ta makaranta.
A lokacin.
Eh, a lokacin. Shine adalci. Sannan ya ce kuma ta yi karatu, ni ba za ta yi aiki ba a gida.
In ba ta yadda kuma ba?
Shi kenan sai a haƙura. In aka yi wannan an yadda, ka ji na ji, kowa ya yarda ya yarda, shine adalci. In ko aka waye gari aka yi kurman baki, to ya kamata in zai cire ta daga makaranta ya gaya mata dalilin da yasa yake so ya cire ta. In dalilin ya gamsu an yarda da shi, shikenan sai ya cire ta. In kuma tana aiki ya ce kuma ba za ta zo dole ta daina aikin, ya kamata ya faɗi dalilan shi da yasa daina aiki. Misali, in ka san ba za ta yi aiki ba, to wani irin tanaji za ka yi mata na cikin gida wanda za ta riƙa yin wani kasuwa na yau da kullum? Akwai kasuwanci a cikin gida kala kala. Akwai kayayyaki na mata, atamfa ce, shadda ce, wane ne, wane ne, wane ne. Akwai ma na talaka irin su soɓo rodo, irin su jinja, irin su waye. Akwai injin markaɗe, akwai injin niƙa, akwai kaza, akwai kaza, akwai abubuwa da yawa wanda za ka iya tanadar mace a cikin gida za ta yi amfani da shi. Domin saboda halin rayuwa na yau da gobe. Kuma abin da ba mu gane ba da yawa, kai kanka wata rana wannan abin zai fa'idance ka. Zai fa'idance ka, zai fa'idance 'yan uwanka, zai fa'idance 'ya'yanka.
Zai fa'idanci kai kanka da ita mata. So amma in aka waye gari cewa duk baka yarda da wannan ba, akwai shirin da kai. So in ka ce ba za ta yi aiki ba, meye dalilin rashin aiki? Kamar yadda Abbas ya faɗi, ƙila baka yarda da natsuwarta wajen kamun kanta ba, ƙila baka yarda da wurin da za ta yi aikin ba, ƙila baka yarda yadda take huɗu ɗinta na yau da kullum in ta fita waje ba. To duk in akwai wannan, kin ga ya kamata a ce ka ce baka yarda aiki ba, kuma sai ka zayyana dalilin ka na sawa ba. To amma babu wani abu duniya wanda yake guda ɗaya, Allah shine kawai guda ɗaya. Sai ka ce na yarda ba za ki aiki ba dan ba za ki riƙa fita ba, amma a cikin gida zan iya tanadar miki za ki kasuwancin kaza ko kaza ko kaza ko kaza. Kin ga an samu sauƙi, kin ga baka tauye mata haƙƙinta ba. To amma ka ce ba za ta yi aiki ba, ka ce ba za ta yi kasuwa ba, kuma kai irin tanaji ko tattalin da kake da shi bai kai na wanda za ka iya mata duk abin da take so ba. Wanda misali in aka waye gari, misali a ce ba dai aka karya abinci ba, ka so shinkafa, ka so wake, ka so duka kayan abinci, ka ɗauki kuɗi ka bata, ka ce waɗannan kuɗin cefane ne. To kuma sai ka ɗauki wasu kuɗi ka bata, ka ce waɗannan kuma naki ne, domin ƙila kina da buƙatar ki wani abu da su ko. To kin ga ba dalilin ne sa ta taɓa kuɗin cefanen can, sai dai in kuɗin cefane ya ragu dama za ta ƙara a cikin nata ko. Amma ko kuɗin cefane ya ragu ko bai ragu ba, dama ga nata an bata. So ita natan nan, saboda tattali irin na mata, natan nan za ki ga tana jalabtawa. Ran da take da suna na ƴan uwanta ko ƴan uwanka, a ciki za ta ɗauka ta je ɗan sai rigar yaro ko rigar yarinya ko makamancin haka ta kai. Sanda ake da biki, a ciki za ta ɗauka ta sayo atamfa ko ta sayo shadda ko ta ɗauki madarar kuɗin ta je ta kai, ba tare da ma ka sani ba. Wanda in tambayar ka take cewa ina son kaza, sai ku yi faɗa. Wani abin za ka ga bai ma zama dole ba, amma kai an ce kai, an ce kai. To komi in za a yi shi bisa ga tsari, bisa ga yadda aka gindaya, bisa ga yadda aka shimfiɗa, to za ka iske ba inda za a samu matsala. Amma kai wai ta Bahaushe, wai baki da gashin wanci, kina so ki kitson wanci. Kai ka san baka iya kai maganin waɗancan abubuwan, kuma kai wai kai kishi, wai kai namiji ka ce kuma sai an haƙura da kaza, ba za a yi kaza ba, za a yi kaza. To kaga ƙarshe za a ga tana ta figewa. Ƙarshe sai sa zaka iske sanda duk aka wayi gari aka samu kai a cikin wani hali, sai ga an samu damuwa. Kamar halin ɗan Najeriya ya samu kanshi kenan. Ina gaya miki, zaka iske yau kana sha'awar abin da ka fi ƙarfi. Duk wata hidima da ake yi da zaka iske zaka iya ɗauka abu ka ba mutum 5,000, 10,000, 2,000, 3,000. To ka waye gari yau kai ne kake sha'awar 2,000, 3,000 nan. Ya za a zanna lafiya? Shi yake ganin mutane suna shiga kowace irin sana'a, mutane suna shiga kowace irin ƙungiya, amma irin arzikin da Allah ya mana a ƙasar nan, inda ana tantancewa, ana bambancewa, ana ba kowa mai haƙƙi haƙƙin shi, shugabanninmu za su cire haɗama, za su cire burin su tara. Ina gaya miki da an samu sauƙi.
To masha Allahu, bari mu ƙara wani ƙalubale guda ɗaya da ba ku yi magana akan shi ba, amma zan fito da shi yanzu da a yi magana akan Shine yawanci zaka ga aure ya ki daɗi, ana muzanta mace.
Na'am.
Na da ɗauko mace ne saboda mace ita ce dama.
Ita ce ƙasa.
Eh.
Na'am.
Amma in ta koma gidan iyayenta ta ce wance fa ko na min wani abu, wani har bugu, har mari, har ji mata ciwo, a kai ta asibiti. Amma a gadon asibitin zaka ga mahaifiyarta ta ce to ki koma, haƙuri ake yi ko wani abu. Bayan da wasu ma korarta suke, wani ma kai zai ce baki da ɗaki a gidana ko wani abu, koma gidan mijinki, aure ake yi. Shin hakan da suke yi ya dace ko a'a ana buƙatar gyara ta wannan ɓangaren?
Duk wannan abin da kike ganin wai ya mata kaza, ya mata kaza, kuma ta zo iyayenta su ƙi yadda, ba wai don ba su santa ba ne, kuma ba don ba su yadda ba a yi mata ba ne, kawai gaba suke kallon mata.
Gaba? A miji?
A'a.
Mai bugu?
Shi ne za ki zo ina ke so ki gane. Gaban da nake nufi, yau ki waye gari ki kaddara kina da 'ya'ya ɗaya, biyu, uku, ƙila ma sun kai biyar. Tun da ya taho yana wannan wulaƙancin, yana wannan bugun, tuntuni me yasa ba a taka mashi birki ba? Me yasa ba a hana shi ba? Sannan ita kuma me take mashi wanda take ba shi sarari? Ita take ba da sarari. Ai wani lokaci sa'in sa tsakanin mata da miji shi ke kawo hanyar zagi. Sa'in sa a zagi ya zo baya shi ke kawo ai bugu. Ko? To in banda kai namiji kai baka da hankali ko baka san ciwon kanka ba, me ya kai na kai sa'in sa da matarka? Ai iyakar matarka yi mani kaza ba kaza. Ko in ka ce a yi maka aka kiya, tashi kai abinka. Shikenan. Kunya da damuwa za ta dame ta. In ta ce ba ta son kaza aka fara magana, fita ka ba ta wuri ka tahiyarka. Ai su mata akwai hanyoyin da ake sarrafa su a yi musu hukunci ba tare da an buge su ko an zage su ba.
Magana nake akan iyayen da fa za ki ta kawo damuwa.
Zan dawo kansu, zan dawo kansu. Na ɗauko miki kan mata da mijin kenan. Sannan isu iyaye Na gaya miki ake wai suna kallon gobe ne. Shi ne miki misali, a ce kuna da 'ya'ya biyu ko uku ko biyar. Yau an waye gari cewa wai dan ya buge ki ko ya zage ki ko har ma ya ji miki ciwo kin kwanta asibiti ko kin taho gidanku iyayenki su ce ba nan gidan ba. Wallahi ba dan ba su san ki ba ne, suna so ki koma ɗakin mijinki ne. Domin in kin taho wa za ki ba mu waɗancan 'ya'yan? Duk macen da ta haihu ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, ina gaya miki duk wanda ta aura hankalinta na can kan 'ya'yanta. Hankalinta ba zai taɓa kwanciya ba. Amma ita da ta taho a lokacin ta yi hushi saboda an zage ta ko dan an buge ta ko dan an mata wulaƙanci, ita gani take ba wai 'ya'yan ba ko duniyan ma gara ta bari a wannan lokacin. 'Ya'yan ma ta bar mashi ba ta so. Da haka iyayen su kuma in suka ɗauki hushi irin nata suka ce ta zanna, ai bari zai zo. To bari zai zannan ko ta zaman ta shi zai kawo rabuwar auren. In ya rabu aka rabu da auren aka yi wata ɗaya, biyu, uku, wata 3 kawai ya isa. Ta tuna irin abubuwan da suke faruwa a ɗakin mijinta, a ɗakinta, da abin da ke faruwa a cikin gidansu ya sha bamban da gidanta da gidansu. Akwai bambanci. Ina gaya miki.
Wannan magana da kake, duk abin da miji zai yi wa mace dole sai ta zauna kenan a taƙaice.
Ba komi ba. Ba komi ba. Ai ana yin haƙuri. Kuma me yasa aka kawo waɗancan waliyan? Kin fahimta? Shi yasa akwai a ƙasar Hausa akwai abin da muke kira 'yan mace. Abin da ake nufi 'yan mace, ƙila mahaifinta mutuwa yayi ko kuma ƙila bai mutu ba amma ya mutu a tsaye. Ma'ana ita matar gidan, uwan mata ita ke sarrafa gidan, ita ke sarrafa mijin. Kin fahimta? Abin da ɗiya ke so ko shi ake yi. Shi yasa za ka an ce kada ka auri 'yan mace. Dalili in ka ce aka ce kada ka auri 'yan mace, yau in taimaka laihi in za ka yi ƙarata wajen wa za ka yi ƙarata? Wajen uwarta? Uwarta da ba ta san laihinta? Uwarta da ita da uwarta tunaninsa ɗaya? Amma in akwai namiji wanda zai fito ya tsawa, ya zagi, ya rashin mutunci, ya wulaƙanci, to sai ka iske gidan yana tahiya a daidaice. Duk wanda kika ga an bugo 'yar shi ko an koro ta ya ce ba dai nan gidan ba, wallahi ba dan bai san ta ba ne. Shi so yake ta yi haƙuri, domin hidimar duniya gabaki ɗaya banda haƙuri da jajircewa babu abin da ke maganinta. Sannan shi mijin in aka tashi sai a je a samu su ma wakilan shi waɗanda suka zo suka aure mashi aure. Bacin an gaisa, wani me ya faru tsakanin wance da wani, har abin ya wuce magana ta fatar baki, har ya koma yana zaginta, har ma yana bugunta. Yanzu haka tana asibiti. Waɗancan ko da ko waɗanne irin mutane sai hankalinsu ya tashi. Nan da nan za ki ga sun hanzarta sun je asibitin nan sun ganta kwance. Kin ga ba labari aka ba su ba. In kuma tana gida ne kwance, sun hanzarto sun zo gidan sun iske ta cikin halin take ciki. Kin ga ma ba labari aka ba su ba. Da haka dole su je su yi mashi faɗa. To ta haka ai shine in nashi suka ja ma nasu kunne, in naku suka ja mana, sai ki ga an zo an yi haƙuri. Amma daga inda aka yi kuskure aka ce yi zaman ki, ai bari zai zo. Ai ba mun bashi aure ba ne dan uban shi dan ya buge ki. Ke bai washe ce kaza kaza, an kama ihu. Labarin in ya ji in aka zo aka yi kwatsam sai ki ga an zo duka an ɓata. Amma su ai kana son naka amma kake nuna kamar baka san shi. Domin a zanna lafiya, domin a yi haƙuri, domin abin ya wuce. Amma in aka zo aka waye gari cewa duka aka gwamutse aka ɓata, sai ki iske abin bai kyau ba. Amma tabbas ba ba su in san yasu ba ne, so suke ta haƙuri. Domin ko da sun ɗaure mata gini ta zauna, ina tabbatar miki wata 2, wata 3, wata 6, ita da kanta za ta ji babanta ko shugaban ƙasa ya heta, sai ta ji gara ta koma ɗakinta da ci gaba da zama tare da mahaifiyarta, don za ta ga abin da ba ta so.
To bari mu yi magana da Abbas. Ka yi da cewa mace ta zauna duk rintsi duk wuya akan 'ya'yanta, ko a ce a'a kina da 'ya'ya da wanci dole ne ki zauna da shi duk rashin mutuncin da yake mata?
Eh to yana ya danganta. Kamar yadda shi ɗan uwana Malam Imran ya magana, shi rayuwan gabaki ɗaya yana tattare ne da ƙalubale kuma yana cike da ayi haƙuri. Bai yiwuwa a ce ko da wane lokaci kina fuskantar musgunawa da wulaƙanta da ƙasƙanci da tozarci daga wurin mijinki, kuma a ce a lallai dole sai an je an ci gaba da zaman nan. Sai a zo a zauna kamar yadda ya faɗi. Ai akwai iyaye da waliyyai da wakilai wanda dama tun initially aka ɗaura auren nan. Sai a zo a zauna. Na tabbatar idan bai jin maganan wani yana jin maganan wani. In aka zo aka zauna, in aka zo aka zauna aka yi bayani, za a san inda gaskiya ya fito. Kuma gaskiyar magana a addinance ba shi ba wani hurumin da za ka riƙa dukan mace ko da wani lokaci kada dukanta, ba haka Allah ya ce ba.
Na akwai hanyoyi da yawa kamar yadda shi ɗan uwana ya magana na yadda za ka horar da ita. Gaskiya duka ba shi ne solution ba kwata-kwata. So sai a zo a zauna a duba a gani kamar yadda ya faɗi ɗin cewa in aka ce an samu wannan arziki na yaya ɗin, to sai an yi haƙuri. To amma shi duk abin da zai kasance akwai cutarwa ga addini, in abin ya ƙi ƙarewa kuma ana ganin cewa ba an nemi maslahan nan, an zauna an nemi maslahan nan, abin ya gagara, to sai kuma ya haƙuri, Allah kuma ya haɗa kowa da rabon shi. In ba zai yiwu a ta ci gaba da zama haka ba in har iyaye sun shigo sun yi intervening, ko ba ki gane ba Hajiya, sun shigo sun yi intervening maybe ba so ɗaya ba so biyu ba so, amma kuma abin ya ƙi canzawa, kullum ana samun wannan matsalan. To ai babu addini bai ce a yi tilasta irin wannan zaman ba in dai ba za a samu solution ba. An buga ɗin, an zauna, iyaye an zauna ba su ɗaya ba su biyu ba, kuma shi ɗin bai canza ba wannan dukan da sauransu. No matter how, tunda ba za mu, akwai abubuwan dole su ɓoye, ba su fito da shi on the table a table issue ɗin ba. Akwai abin da shi zai ɓoye, ita ma za ta ɓoye. To idan abin ya gagara, an zauna ba su ɗaya ba su biyu ba, kuma bai daina ba, ita kuma ba ta ci gaba, ba ta haƙuri, har akwai maybe abubuwan take yi ɗin na ta riƙa yi tana triggering ɗin shi yana wannan dukan, ba ta daina ba. Dan akwai kamar yadda ki faɗi ɗin, akwai abin da take mishi ne, wani ko bai da haƙuri. Yadda Allah ya yi al'umma kala kala, haka ya halayensu kala kala. Akwai wanda yake na tolerance, za ga mace matar shi tana mishi abubuwa wanda yake babu daɗi, amma sai Allah ya sa mishi haƙuri, yi ta haƙuri. Wani ko wallahi abu ɗayan aka yi mishi, wallahi ba zai yadda ba, sai duniya sun ji. So haka Allah ya yi mutane kala kala ne. Gaskiyar magana dai shine kawai a samu dai a zauna a fahimci juna tsakanin iyaye, tunda wannan abin ya wata tsakanin mata da miji, dole sai su iyaye sun yi intervene. Don an zauna an yi so da an yi so biyu, an yi so uku, abu ya ƙi ƙarewa, to a ci gaba da zama irin wannan zama na rayuwa na cutarwa da wahala. Kai baka jin daɗin auren, kullum ana rigima, kana duka ita, kullum ana dukanta, ana cutar da ita. Ai addini ya bai da cuta ita cutar da ɗan uwa, kuna cutar da junan ku ba. In akwai irin wannan abubuwan kawai ina ganin finally in dai aka yi kamar yadda na faɗa, amma sai an bi matakai. Eh, ba wai zuwa ɗaya ba kawai, an bi matakan, an bi matakan, duk abubuwa ya cicira.
kasa Ya wato.
To gaskiyar magana kawai dama ya Allah shi ke riƙe da kowa. Uwa ma tana mutuwa a operation ne ma ta riga ta rasu, a fidda ɗan daga cikin ainihin cikinta, ta riga ta rasu, kuma haka zai taso ya kuma rayu, Allah ya rayar da shi. So ko da ko rabu da kamar yadda faɗi, ko an rabu ɗin ba a rabin ba, tunda akwai wannan albarkan da Allah ya riga ya sa tsakani.
To masha Allah, bari mu fara da kai. Mu je ɓangaren maza masu barin sake matansu wasu abubuwa. Allah ya kawo mu zamanin da za ka ga mace, namiji zai aure mace, gashi nan dai kowa a komai a tsare yake addini. A ce namiji shi ke kula da matar shi, ci, sha, komai. Amma Allah ya kawo mu zamanin da za ka ga an ce namiji zai buɗe bakin shi ya ce 50-50, zaki kaza, zaki kaza, ni zan yi kaza, ko ma ya sake ma mace ragamar ɗawainiyan gida. Me za ka ce game da wannan?
Gaskiya nan ba tsari ba ne. A tunda Allah ga abin da ya riga ya ci kuma ya mana umarni, dole kai za ka tashi ka je ka nema, sai dai bisa kyautatawa kuma irin nata. Amma ba wai kai ne za ka sa doka ka ce wai a zuwa yi 50-50 ɗin nan ba, wannan ba tsari ba ne. Bisa kyautatawa za ta iya yin abin ta ga za ta iya yin shi. Kuma kai ba an ce ka zama kawai ka zauna ba ne kana jira wai kai sai matarka ta yi abubuwa. Wannan ba addini ba ne. Dole ka tashi ka je ka nema ɗin, kowane irin aiki za ka yi wanda yake na halak. Kowane irin wahala wanda zai na halak. Dole ka fitar da Allah ya ce shi ya sa mu ne sama da ku. Mu za mu fita mu je mu nemo. To dole ne ka fita ka je ka nemo. Sai dai idan Allah, akwai matan da Allah ya yi musu arziki fiye da kai. Suna da arzikin fiye da kai. Kana fita kana neman, ko kana ma aikin ko kana kasuwancin, amma su kuma Allah ya ba su wani arziki fiye da kai. In sun ce za su bisa kyautatawa ba bisa dole ba, sun ce za su yi wani abu a gidan, ina ganin wannan babu laifi a ciki. Amma ba wai kai ka zo ka zauna ka zama reluctant ba, ka zama stagnant, ka zama dormant, ka wato ka tsaya Eh, kawai ai kai saboda wato shikenan kai ka ɗiba blues.
kawai. Ita ce.
Abin da ke faruwa Yes, kuma gaskiya wannan magana ba tsari ba ne.
Abin da ke faruwa
A addinance, a rayuwance ba tsari ba ne. Dan mutum yana wato ka zama kawai wa abin da ake nufi. Ka zama abin da ake cewa robot kenan. Kana zaune kawai sai inda aka juya ka. Dan duk lokacin da aka ce ka bar ragaman harkokin gidanka, Matanka take ɗauka, to ka tabbatar cewa kawai ka riga ka zama robot.
Ta raina ka.
Tare da ka. Shine ake cewa mijin hajiya din. Ai mijin hajiya yana fitowa ta hanyoyi da yawa ne. Yayin da ka bar matanka take ɗaukar ɗawainiyar gidanka, gaskiya ka daga ka bar ainihin abin da ake cewa primary abin ɗinka, assignment ɗinka. To ai ina tabbatar miki da cewa wato an riga an shiga wani hali na ruɗu kenan. Baka da value, baka da wani abin da ake cewa wani kima a gabanta. Don akwai abubuwa na rayuwa wanda ke iya zuwa ya juya. Maybe kana nan kana cikin samun ka, ko kana aikin ka, ko kana cikin kasuwancin ka, jarabta na Ubangiji ya jarabce ka, ko a aiki kore ka wajen aiki, ko kuma a sallame ka wajen aiki, ko kuma a kasuwancin naka ya tsaya. Wani dai abubuwa wanda Allah ya kawo shi wannan wanda yake da kaddara. Wannan is quite different. In ta taimaka wannan, ta taimaka wannan wajen harkokin gida, wannan ba damuwa. Amma kawai ka zauna ka zama kawai ka zama sabolio kawai, sai kana ganin matarka tana aiki, kawai ka ce a ka shikenan, ai shikenan, ko a 50-50. Wani ma ba 50-50 ba ne, sai ya ce ai tunda kina aiki shi shikenan kawai.
Shi kenan ya zauna, ke kawai ki
To saboda Allah wannan kaga Allah zai tambaye ka. Saboda Allah ba a cikin hukunci na Ubangiji ba aka yi tsara ba. Ya tsara kai zaka fita, dole ka je ka nemo.
To masha Allahu. Imran, ko kana da abin da zaka faɗa kafin mu ɗauki wannan tambayar namu na ƙarshe?
Eh, gaskiya ina da abin da zan faɗi, wanda ni waɗannan mutane su ake kira lusarai.
Lusarin namiji.
Lusarin namiji kenan.
Haka.
Kuma in ba lusari ba, ya za a yi nauyi da girma da damar da Allah ya baka sai ka ce kuma za ka ɗauka ka ba mace?
A zamanin nan suna nan masu
Shi yasa nake gaya miki mutane da yawa ba su zuwa inda ake aure. Sannan kuma in waɗanda suka an so auren ba su yi musu bayanin da aka yi musu, kawai suke na kawai a cigaba da hidima. Saboda da ana samu me ya kawo ka ce wai ka zo ku raba zaman hidimar gida da matarka, ko kuma ka tattara ka bar mata.
Bari in baka wani labari da ya faru. Wai wani ne ya turo da sako cewa matar shi ita ke, suna da yara huɗu. Matar ke biyan school fees na biyu, shi yana biyan na biyu. Matar na biyan kuɗin ruwa, shi yana biyan kuɗin wuta. Haka dai suka rarraba, tana ɗaukar dai ɗawainiya 40%, kashi 40, shi yana ɗaukan kashi 60. Ta zo ma tana karɓan, har ta zo tana da bakin shi yake faɗa. Tana ɗaukar ɗawainiya 50-50, shi 50 ita 50. To wai yanzu ya je aure, ya ƙaro aure. Wai yanzu matsalar shi ta daina yin duk wani abin da take yi.
Ai ba za ta yi ba.
Yara biyun ta ce ya biya.
Ai ba za ta yi ba.
Komai. Wai yanzu ganin laifinta yake yi akan wata irin macuciya ce wannan.
To shi wani irin macuci ne da ma tun farko ya raba zaman gidan da ita? Ai ba haka Allah ya ce ba. Me yasa ga abin da Allah ya ce, shi kuma ga abin da yake yi? Ko ai cewa ake da cinta da shanta da suturarta da mutuncinta da kaza da kaza da kaza duka ya tashi da kan iyayenta ya koma kanka. To me ya kawo ka ce ku zo ku raba wani abu? Kin ga lalacewa ce. Duk irin wannan abin shi ya kawo yake ganin mutanen ƙauye, dan yawanci na Allah talaka shi mutanen ƙauye su waye gari cewa an suka yaya su ɗauko su kawo su cikin birane, wai sun kawo su bara, wai sun kawo su karatu. Ai lalacewa ce. Ɗawainiya da kima da daraja da Allah ya baka Eh, shine kake kauce ma wannan.
Shi ne suke kaucewa.
Ai ba dalili. Ai kamata yayi misali ka kaddara matarka tana aiki. To tunda tana aiki, kai ma kana taka hidimai. Da haka tana nan a matsayina na matarta, ba ta da wani sunan da ya wuce matata. Da haka abin da duk take da buƙata gidan nan ta gaya mani in yi. Kai sai a waye gari misali in na ba da kuɗi na ce a sai kifi, in na zo na iske an sai nama, ni wanda ke gaya miki ba wani ba, zan tambaya in ce ina kuka samu nama ku da na ce ku sai kifi? Kin ga shine ce ita ta cika. To ni in ne ba na ce kin cika kenan, gobe ki mun gori. Ina ce a me he na jefa wasu kalmomi waɗanda za su sa ta shiga taitayinta. Amma wani zaki iske ko tambaya bai yi, ko tambaya bai yi. Ai abin da baka aje gidanka baka zo ka same shi ya kamata ka tai. Haka shi ke kawo ƴaƴanmu suna lallacewa, ƴaƴanmu mata. Ka zo ka waye gari cewa kai baka da wayar ₦30,000, ka ga ɗiyarka na riƙe da wayar ₦150,000, ba kuma ka iya tambaya ta ina kika samu wannan wayar, waya baki?
Saboda baka mata hidima.
Ba kai. Duk hidimar da ke kanka, duk ɗawainiyar da ke kanka, ka kauce ka gudu ka bari ana yi cikin gida. To kaga tunda ka zama lusari, duk abin da ka samu gidanka, duk abin da ka gani gidanka, duk abin da aka gidanka, kada ka yi kuka da kowa, ka yi kuka da kanka. Domin dama ce da haƙƙin da Allah ya ɗora maka ya kice ka ce wai kai ba kai. Ina ruwanka da albashinta? Ki kaddara cewa ni albashi na ₦40,000. Ki kaddara albashin matata ₦200,000. Bayan kana sau biyar ba, ki banni in kawo abin da nake ganin zan iya kawowa gidana, ni gidana ne.
Domin in muka ruga da gudu muka tai lahira, kafin Allah ya tambaye ki labarin gidan, ni zai tambaya, saboda ni ne mai gidan. Sai in an gama tambaya ta ko na sha lalas ko ban sha lalas ba, kafin ke ma a dawo a tambaye ki irin zaman da kike da ni. Me yasa mutane ba su ɗaukar wannan su tashi a matsayin izina? Me yasa mutane ba su la'akari da alƙawarin da suka ɗauko su tabbatar da sun sauke shi, domin in sun haɗu da Allah su samu sassabci na rayuwa? Sai mutum kawai ganin kamar banza yake ci. Ba banza kake ci ba, ba banza kake ci ba. Domin zaka wayi gari cewa baka da iko a gidanka, baka cewa ayi ayi, baka cewa a bari a bari. In ka ce ayi, sai an ga dama za a yi, in ba a ga dama ba za a yi ba. In ka ce a bari, sai an ga dama a bari, in ba a ga dama ba za a bari ba. Domin ba kai ke riƙe da gidan yadda ya kamata ka riƙe shi ba. Da haka duk abin da ya faru kai ka ja ma kanka.
A gurguje, akwai kuma wannan abin da ake, zan ce maza na abusing din shi. Zai iya yiwuwa an ce eh, kai kana so kai komai ma gidanka, amma matarka misali tana da kuɗi, kamar misali tana so ta saya ma kanta mota. Ka san cewa akwai namijin zai ce ba za ki saya motar nan ba, kuma a'a, tana da kuɗin ta biya wa kanta haji, sai ce ba za ta je ba saboda ba shi ya sayan mata ba. Me za ka ci gaba da wannan?
To wannan akwai ɗaura kai. Abin da yasa na ce miki akwai ɗaura kai, ai ni ban da mota, sai ki zaki sai mota.
To ka gani?
Saurara ki ji.
Tana da kuɗin.
Saurara ki ji, saurara ki ji. Ita ma macen ya kamata ta zo da lissafi na hankali, na tunani, na ta kare martabar iyayenta, shine na farko, sannan ta kare martabar mijinta, sannan na uku, ina gaya miki, ki bari in gama.
Don ta sayo wa kanta abin da ya kamata, take so ta sayo wa kanta.
Kwarai kuwa, sannan ki kare martabar addininki. Yanzu akwai girmamawa a ce mijin kina yawo ƙasa, ke kina da mota? Magana ta gaskiya.
A'a, misali tana so, to za ta iya sayan mota ta ajiye gidan ko wani abu in za ka amfani da shi, amma me yasa za a ce wai matarka ba za ta yi wani abu ba saboda kai ba za ka iya yi mata ba, kuma tana da kuɗin da za ta yi
Ai, yadda kika yi shimfiɗai, yadda kika yi shimfiɗai, to yawanci da yawa na yadda haka suke sakin gidansu. A tsari na hankali na ilmantarwa, domin masu sauraron mu da kallo su ji maganar da ake. In kina da kuɗin mota, kamata yayi kun zauna da mijinki kuna hira, ki ce wajen aikinmu na shiga adashi, har na ɗauki adashi, adashen nan ya kai darajar naira miliyan 2, kuma ina da sha'awar in sai mota, kuma ina ganin motar da zan siya za ta kai miliyan 1 ko miliyan 1.500,000 ko miliyan 2 nan. Amma abin da nake so da kai, ka je ka tambayo min mota kaza kaza, ko kuma in ka shirya sanda ka samu hali mu je in nuna maka irin motar da nake so, in baka kuɗin nan ka sai motar nan wadda zan riƙa amfani da ita ko wadda za mu riƙa amfani da ita. Kin ga an shinhuɗa ta hankali.
In na fahimce ka, komai sai ta an yi da siyasa.
Sai an sa hikima.
Yawwa, yanzu
Sai an sa hikima. Haka za ka wayi gari cewa misali an wayi gari aikin haji, mai gida gashi dai har yanzu ni da kai ba wanda ya je sauke farali, amma ni na samu adashi wajen aikina, ko kuma wajen aikina na samu kuɗi waɗanda har za su iya yin biya mana aikin haji. Ni in dan son so na ne, kamata ya kai ka fara zuwa aikin hajjin nan kafin ni, amma ni saboda na hika son zuwa aikin hajji, ni ya kamata kai mun haƙuri in fara zuwa aikin hajjin nan.
Gaskiya kam.
Ai, an yi siyasa.
In Allah ya kai mu baɗi an ƙara samun wasu kuɗin, sai kai ma haikaci.
Gaskiya ne.
Kin ga ai an sa hankali. Da haka yanzu ina so ka je wajen hukuma ta alhazai ka yi magana da su, mu ji yadda ake yi, ka da kuɗin nan domin ka je ka biya aikin hajjin nan kaza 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 kaza. Wanda ma in tana da yayo yan uwa da abokan arziki, sai ta ce mijinta ya biya mata. Waccan mota ta ce mijinta ya sai mata.
Ai dole wannan a waje haka za ta faɗa.
Eh.
Amma a cikin gida za ka ga akwai mazan da za su ce ko yaya ne bara ki ya sha faruwa, mun sha gani.
Duk ina gaya miki. A'a, A'a, ai abin da ke kawo shi ta yadda aka yi shimfiɗa maganan ne. Ta yadda aka yi shimfiɗa, ta yadda aka bullo, ta yadda aka biyo. Amma shi arziki dama ai Allah na iya ma kowa arziki. Amma bai yiwuwa dan ni Allah ya jarabce ni da talauci, ke kina ina auren ki yana da arziki, kawai ki zo ki min gaba gada, ko kuma a waye gari cewa wani babban mutum ke aure, ko wani gwamna ne, ko wani minista ne, ina shigowa gidana in kina haɗa kaya wai za ku tai Turai da babanki ko za ku tai. Ai yanzu na zagi uban shi, shi uban naki. Bilal, ni ai ba za a yi min sakarci a gidana ba.
Allah ya kyauta.
Amin.
To a gurguje dai a Malam Abbas, a shawarwari game da wannan maudu'i, sai a ce dai minti biyu saboda lokaci gaskiya ya fara kwankwasa mana ƙofa. In ka faɗa sai shi ya faɗi nashi, sai mu naɗi shirin.
Na'am. To, ai duk dai a entirely wannan maudu'i da muke ciki na maganar shi ainihin zamantakewa na aure.
Musamman arewacin Najeriya.
Musamman arewacin Najeriya. Gaskiyar magana kawai shine ya kamata dukkan mu koma ga Allah.
Haka.
Mu koma ga Allah, mu bi inda Allah ya ce.
Gaskiya.
Mu je mu nema ilimi na zamantakewan aure. Domin duk abubuwan da ke faruwa yawanci jahilci na contributing. Wato yana ba da gudunmawa sosai.
Idan ka san Allah, ka san yadda Allah ya ce ka bautata mishi, ka san yadda ya ce ka yi mu'amala da matanka ko kuma zaman aure, insha Allah za ka samu sauƙin wayannan abubuwa. So saboda haka dole mu koma mu je mu nema ilimin ainihin zamantakewa na aure da ilimi na ainihin mu'amala. Domin shi in baka da ilimi na mu'amala, to entirely ka shiga cikin matsala kenan. Idan kana da kyakkyawan mu'amala, kana da ilimi na mu'amala, to insha Allah duk abubuwa za su zuwa maka da sauƙi. To gaskiyar magana wannan shine kawai mutane a koma ga Allah, a ji tsoron Allah, kuma ya adalci a rayuwa.
Masha Allah.
Insha Allah in aka samu wannan, Allah ya so ya da zaki ga abubuwa na zuwa da sauƙi. Domin shi rayuwa entirely ba inda za a ce babu ƙalubale, babu shi. A rayuwa haka Allah ya halicci mutane, dole kana raye kuma dole kana da ƙalubale.
Kana gyara wannan, wancan na bullowa.
Baka ma gama gyara wancan ba, za ka wancan ya bullo. So abin da ake so ko da lokaci mutum ya kasance yana sare yana duba bakin gatari. Wato kana duba ina ne zaka je, ina ne zaka dawo. To insha Allah zaki ga abubuwa na zuwa, ana samun sauƙi na rayuwa insha Allah.
To masha Allah. A gurguje, shawara game da wannan maudu'i a minti 2 ne.
Eh, ni shawara ta kan wannan magana, iyaye sanda duk za a haɗa aure a yi bincike kamar yadda addini ya ce a bincike. Wane ne mijin, wace ce matai, daga wani gida ta fito, wani irin tarbiyya ko tsari suke da shi. In aka bincika za ka iske an samu sauƙi. Da an samu akasi to a haƙura, don ba dole ba ne sai an yi wannan auren. Duk kuma yadda take so ta matsa wai ita wai ba za a yi mata auren dole ba, a'a, ku yi abin da za ku yi sai ku bar mu Allah saura. Sai a waye gari cewa kuma duk abin da namiji zai yi, ya waye gari menene haƙƙin Allah a cikin, me haƙƙin manzon Allah, me Allah ya ce a yi, me Allah ya ce a bari. In ko ka ce kai abin da kake so ko ra'ayin kawai za ka yi, to akwai matsala. Sannan auren menene aure, wane ne aure, ya kuma zamantakewa aure yake, wani haƙƙi za ka iya ba aure? Domin in ka ba auren nan haƙƙi, ka ba matarka haƙƙinta, ka ba 'ya'yanta haƙƙinka, ka ba iyayenka haƙƙinta haƙƙinsu, ka ba iyayenta haƙƙinsu, ka ba yaranka da al'ummarka da addininka kanshi haƙƙi. Domin an tashi misali, za a yi misali da irin yadda kake zamantakewa. Ko za a ce kai, a ina sha'awar zaman wance da wani, ai kaza kaza. Shi zai sa ran da baka nan, saboda ka kamanta, ka kimanta, ka yi iyaka ƙoƙarinka, in sai ta kasa auruwa. Haka shi ma mijin ran da aka wayi gari bai nan, sai ya wayi gari cewa mace nan ce ya ce ba ta iya aure ba, saboda irin zaman da aka yi. Ana kamantawa. Amma kawai an zo an haɗu, kawai an gwamutsa, an cakuɗa, an dama, an shayar da daɗi babu daɗi, da ɗaci ba ɗaci. Za ka iske duk wanda ya tafi babu da na sani. Kuma babu wata rana da za a zo a buga misali akan irin zaman wance da wani ko zaman wane da wance. Amma duk inda aka zo da tsari, aka zo da abu mai kyau, za ka iske yan uwa da abokan arziki, yan uwanta ko yan uwanka ko yan uwanka ko yan kowa yana sha'awar zaman, har yana ba da misali, ku yi misali da suwanci. Amma kawai aka zo aka yi abu ba lissafi, ba tsari, ba bincike, ba tunani, ba sanin ya kamata, ba kyautatawa, ai akwai damuwa. Wanda kuma za ka iske ai ɓanna kai ga baki ɗaya. Saka sanda duk ka zo ka zanna rayuwa, ka ga wace irin gudunmuwa za ka ba al'umma, wace irin gudunmuwa za ka ba addini, sannan wace irin gudunmuwa za ka ba da a inda kake kan wannan maudu'i da ake na wannan al'amari. Sannan kuma zamantakewa ka da matarka ko zamantakewa ki da mijinki zai zama abun kwaikwayo ko abun misali ko abin sha'awa ga 'yan uwa, har za a riƙa misalin zaman wance da wani.
To masha Allah, mun gode ƙwarai da gaske Malam Imran Nasir, Malam Abbas Ali Muhammad da an sa gayyata ta da kuka yi, da fatan kuma muka neme ku, ku mutanen Tozali ne da Insha Allah.
Masha Allah. Ha sosai. Insha Allah.
To masu kallon mu, kun dai ji bayani tsakanin mu da bakin namu, wato Imran Nas da kuma Abbas Aliyu Muhammad, akan zamantakewar aure a arewacin Najeriya. Tabbas wannan dai maudu'i mai faɗin gaske ne. To dai abin da muka iya kawo muku kenan. Wata hira ne mai cike da ilmantarwa, nishaɗantarwa da masu faɗakarwa baki ɗaya, saboda gaskiya har ni kaina an faɗakar da ni. To sai dai mu fatan Allah ya ƙara mana zaman lafiya a gidajenmu, wanda suka fita Allah ya ba su mafi alkhairi, wanda ba su yi ba kuma Allah ya ba su wanda ya dace da su kuma mafi alkhairi. To masu kallon mu, duka duka ana muka kawo ƙarshen wannan shirin na Duniyar Soyayya na wannan satin. Sai wani sati idan Allah ya kai mu, za mu kuma kawo muku sabon watan sabbin baƙi da sabon maudu'i. A madadin gidan talabijin ɗin Tozali da ya ɗauki nan kawo muku wannan shiri, sai da ya shirya na gabatar, Maryam Idris, nake cewa mu huta lafiya.